Hausa Television.
Soyayya manzo Allah shi muke yi. Sallallahu
Allahu Allahu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Dalilin mu abin da ya sa muka fito waje muka zo kaga mu da yawa kan titi nan ne. Mun zo mu zo mu gwada ma duniya kamar lalle yau ne ranar shugaba, shugaban da ya fi kowa, shugaban da ya fi duniya, shugaban da ya fi kowa. Sannan kuma mun zo mu gwada ma duniya kamar ya kamaci a girmama shugaba. Wanga rana kuma kai ya kamaci kowa ya fito. Yasa zan ga expectation namu da muka ganga, insha Allah mun saka ma next year ya increase. Don gaskiya wurin suna gida ba su san da zama ba, sun gan sun murna. Yasa sabon shekara muna samani wanda suke gida na kuma sun zo su kare kanmu. Mu yawo cikin Nima, mu gwada ma mutane kamar yau ne ranar shugaba, kowa ya ji daɗi. Bayan haka nan kuma marance kuma a zama a maulidi, a ci abinci, a sha, a yi komai, a ji daɗi. Duka ba don kowa ba, duka don manzon Allah. Muna nuna ma manzon Allah soyayya. Yasa cikin hakan ga kuma yana kuke gan mu cikin a sunan shi TV na kuma ne sai insha Allah wanda da yi wanga program date na shi bai sake wa 12 ni. Yasa ne 12 ya kai inda wannan neman sponsorship ni ya zo 12 of Rabiul Awwal, ya zo ya sunan shi Nima daga Shadow ya inda na neman sponsor program ga kuma ni muna need sponsors, muna need komi, kamar lorika na da yawo da shi da ababai duka muna need. Yasa nufin mu da muke yawo kan titi na duka kenan, mu nuna ma mutane kamar lalle yau ni ranar shugaba, mu duka muna cikin jin daɗi. Yasa muka sa fari, dalilin sa green kuma ni ka san manzo Allah mai so sa rawani green ni, abin da yasa muka yi printing green kenan. Fari kuma muna nuna murna kuma da haske mutanen manzon Allah.
Mun fito ne yau saboda mu nuna murnar mu ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ne ga talikai. In ba mu fito mun yi wan ba, ya za mu nuna muna son Annabi? Ko kana gida kana nuna kana son Annabi, amma in ka fito an ce in kana da wanka sai in kana da kyau sai ka kara da wanka. Yasa muna son shi cikin zuciyarmu, yasa muka fito kuma da muka fito mu nuna ma duniya cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, ya fi komai, takalmin shi ma ya fi kowa balle shi da kanshi. Yasa muke son shi. Kamar yadda Shehu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin diwani. Mu mutane suna ganin kamar muna sa rigan Shehu Ibrahim, ba Shehu Ibrahim muke bauta ba. An ce in kana son mutum, in shi ma yana son wani sai ka so shi. Muna son Shehu Ibrahim ne saboda Shehu Ibrahim shi ya fito mana da soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman, dukansu suna so. Ba cikin sahabban nan ba wanda zai iya ya kara da Sayyidina Abubakar, amma da Shehu Ibrahim ya zo sai ya yi mai, sai ya mamaye kowa da kowa. Kuma Shehu Ibrahim bai da na farko, bai da na biyu, la saniya lahu. Bai da na farko, bai da na biyu, shine ƙarshe, ba ya sa a faɗe shi ba. Shehu Ibrahim ya zama shine kogi a cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sa soyayyan Annabi dole, zikiri daram, wazifa garam, maulidi dole.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurin da hayo. La ilaha illallah.
Wasu.
La ilaha illallah.
Eh, kira malama.
Ah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Hausa Television.